نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Lahadi 19 ga watan Shawwal shekara ta 1445, wanda ya dace da 28 ga watan Afrilu shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahih Bukhari a cikin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. In yan uwa za su iya tuna, muna kitabun tafsir, tafsir surat Shura. Jiya mun karanta bayani akan ayar illal mawaddata fil qurba, wala as'alukum alaihi ajra illa al mawaddata fil qurba. Yau za mu tashi a farkon suratul Zukhruf. Malai ce wa qala Mujahid ala ummatin ay ala imamin. Sai kalmar waqilihi ya rab, waqilihi ya rab, tafsiruhu ayahsabuna alla na nasma'u sirrahum wa najwahum ولا نسمع قيلهم. وقال ابن عباس ولولا أن يكون الناس أمة واحدة, أي لولا أن جعل الناس كلهم كفارا لجعلت لبيوت الكفار سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. من فضة وهي درج وسرر فضة، درج وسرر فضة. Sai kalmar muqrinin ana nufin mutiqin. Sai asafuna ay asqatuna. Sai faɗin sa wa man ya'shu an dhikrir Rahman ya'ma ake nufi. Wa qala Mujahid afanadribu ankum dhikra safhan, ya ce ai tukazzibuna bil qur'ani thumma la tu'aqabuna alayhi. Sai wa madha masalul awwalin, ana nufin masalul wato awwalina sunnatul awwalin. Wa ma kunna lahum muqrinin, abinda ake nufi al-iblu wal khailu wal bighal wal hamir. Afaman yunashsha'u fil hilyati, ana nufin aljawari ja'altumuhunna lirrahmani waladan fa kaifa tahkumun. Sai law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum, ya nuna al-awsan. Yaqulu Allah ta'ala ma lahum bidhalika min ilmin, ay al-awsanu innahum la ya'lamun. Sai fi aqibihi ana nufin waladihi. Sai muqtarinin ana nufin yamshuna ma'an. Sai kalmar salafan, qaumu fir'aun salafan likuffari ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai wa masalan lil akhirin ana nufin ibratan. Sai kalmar tasiddun ana nufin yadjun.
Ko yadujjun, yadujjun. Sai mubramun, mubrimun, inna mubrimun, ana nufin mujmi'un, mubrimun, mujmi'un. Sai ana awwalul abidin, ana nufin awwalul mu'minin. Wa qala ghayruhu innani bara'un mimma ta'budun, da Allah ya ce al-arabu taqulu nahnu minkal bara'u wal khala'u wal wahidu wal isnani wal jam'u min al mudhakkari wal muannathi yuqalu fihi bara'un li'annahu masdarun, walau qala bari'un laqila fil isnaini bari'ani wa fil jam'i bari'una. Wa qara Abdullahi innani bari'un bil ba'i. Yadda ake sarrafa kalmar ne. To sai kalmar Zukhruf, dama an ce suratu Zukhruf ne, me ake nufi? Az-zahab. Sai mala'ikatun fil ardi yakhlifun, yakhlufun, ana nufin yakhlufuna, yakhlufu ba'dhum ba'dan. To ita suratu Zukhruf ta fara da hamim, shi yasa ake cewa hamim az-zukhruf. Hamim az-zukhruf sura ce yar Makka, amma banda faɗin sa was'al man arsalna, was'al man arsalna, ita ba Makka ba ne. Ayoyinta 89, 89. Malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim, a wata nuska din ba su kawo bismillah ba. Imam Mujahid ya ce faɗin Allah ala ummatin, inna wajadna aba'ana ala ummatin, inna wajadna aba'ana ala ummatin, ai mun tarar da iyayenmu wato suna kan jagorancin wani, ala imamin, shine fassarar. Haka Abu Ubaida ya fassara. Ko kuma ala ummatin ala millatin, inna wajadna aba'ana ala umma, ai inna wajadna aba'ana ala milla, mun tarar da iyayenmu akan wata hanya. Wannan kafirai ne suke faɗa cewa su ba za su bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, saboda ai sun tarar da iyayensu da kakanninsu suna kan wani tsari, sun tarar da iyayensu da kakanninsu suna kan wani tsari, don haka ba za su sauka daga tsarin da suka tarar da iyayensu da kakanninsu ba, ko kuma suna kan wata hanya, ko suna kan wani addini, ko suna kan shugabancin wani. Wannan hujjar kafirai ne cewa idan mutum yana aikata mummunan abu aka ce ya daina, sai ce mu da muka tarar da iyaye da kakanni suna yi. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, in an ce su bi abin da Allah ya saukar, sai su ya bal nattabi'u, bari dai mu dai za mu rinka bin abin da muka tarar da iyayenmu suna kai. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, yanzu ko da iyayen nasu ba su hankaltan komai kuma ba akan shari'a suke ba, mutum ya doge ya ce sai ya bi iyayensa ko da suna kan bata. In ka tarar da iyayenka suna bautar gunki sai ka bi su, in ka tarar da iyayenka suna kafirci sai ka bi su, idan ka tarar da iyayenka mazinata ne sai ka bi su, in ka tarar barayi ne sai kai sata. Ba hankali mutum ya ce wai ni ga abin da iyayena suke yi, da haka ni ma abin da zan yi kenan. Ana koyi da iyaye ne akan alheri, ana koyi da iyaye ne akan alheri. Ko mutum yana alfahari da iyayensa in sun yi alheri. Wasu iyayen ma ba za ka so a danganta su zuwa gare ka ba, ko a danganta ka zuwa gare su ba, saboda barnar da suka yi. Sai ga mutum yana ɓoyewa, baya so a ce wani uban shi ne, saboda ubansa bai zo da alheri a cikin al'umma ba. So rashin hankali ne, kafirci ne mutum a ce wai ya bi sunna, ya bi shari'a, sai ce su suna kan addinin iyaye da kakanni. Zai iya yiwa iyaye da kakannin akan kuskure suke, Ina fata ana ganewa. Da aka suka ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Sai kalmar waqilihi ya rab, abinda ake nufi waqilihi ya rab, tafsiruhu ayahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, suna tsammanin ba mu san sirrinsu ba, ba mu san ganin su ba, wala nasma qilihim, kuma ba ma jin abin da suke faɗa. Duk abin da bawa yake faɗa, kalmar qil ɗin abin da mutum yake faɗa, Allah yana ji. Duk abin da bawa yake, Allah yana ji. Yawwa, wannan tafsirul ma'ana ne, kamar yadda Imam Zarkashi ya faɗa, fassarar ma'anar kenan ake nufi. Ana nufin wa ya'lamu qilihi, Allah ya san abin da bawa yake faɗa, ya rabbi kaza, Allah ya sani. Wa ya'lamuna qilahu, wasu sun fassara haka, wa ya'lamuna, kalmar ya'lamuna suna sanin qilahu. Qilahu ina so a gane qilahu daga ƙaulu ne, yawwa, da ƙala da alƙaulu da ƙala da ƙili, ƙala alƙaulu ƙili, duk ma'anarsu guda ɗaya ne a larabci. Wa qala ibn Abbas walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laula an ja'ala an-nas kuffar laja'altu li buyutihim suqufan min fiddatin. Kalmar umma inda Allah ya sanya mutane suka zamanto kafirai gaba ɗaya, in ya ga dama sai ya sanya gidajensu duk ya zama zinare ne, rufin gidajensu zinare ne, don kar su zama al'umma ɗaya ce, ya zama duk kafirai ba masu bin Allah. Kenan Allah yakan bar mutum cikin talauci duk da yana musulmi ne, mai sallah ne, mai ibada, sai Allah ya jarrabe shi, ya ce za mu iya, Allah ya ce mun isa, sai mu sanya libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij alaiha yazharun, mai musu gidaje na rufin zinari da kuma matakalai, matakalar bene, mutum ya hau ya bayyana a fili a ganshi. Shi yasa ya ce duruj wa surur fidda, da gadaje da mutane za su rinka hawa na zinari a rayuwarsu na duniya. Kalmar tana nufin Allah mai iko ne ya azurta kowa da kowa da komai da yake so, har gidan zinari, har rufin zinari, har gadon zinari, a hau matakala a gano nesa. Ɗan adam yana so ya gan shi a sama, yana hango kowa a ƙasa. Shi fa asalinsa ƙasa ne, amma kullum so yake ya gan shi a sama, ai ya hau sama, yana can yana shan iska. Da ba dan mutane kar su karkata zuwa ga duniya ba, kuma an samu da yawa duniya ta karkatar da wasu, ta hana su hanyar Allah, ta hana su bin gaskiya. To Allah ya ce zan iya yi wa mutane gidaje na zinare da gadaje na zinare da za su hau sama suna hango 'yan uwansu. To kada duniya ta mamaye su, ko su menene ake cewa, su saki jiki da ita, su zo duk su halaka. To shi yasa Allah ya bar rayuwa akan wato jarrabawa. Amma da ba don haka ba, wannan ni'ima zai iya bayar su, to sai kuma su zo su haɗu akan son duniya, su yajtami'una alaihi. Sai kalmar Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina. Kalmar muqrinin me take nufi? Mutiqina. Godiya tabbata ga Allah da ya hore mana wannan dabba muka hau. Ana nufin a raƙumi da ake hawa da jakuna da ake hawa da duk abin hawa da ake hawa. Ai da ba dan Allah ya hore mana su ba, da wa ma kunna lahu muqrinina ay mutiqina, da ba mu isa da su ba. Ko mota ma da ba dan Allah ya hore maka ita ba, da ba sai ta halakar da kai ba. Sai ka taka birkin ta ƙi takawa, ta ƙi takuwa, ko ka kunna ta ta ƙi kunnuwa. Ai da kake zuwa ka sa wa mota makulli ka kunna ta tashi, ai Allah ne sakhara halaka ya hore maka abinda baka isa ka ture shi ba, baka isa ka angije ta ba. Kuma ka duba ikon Allah, Allah ya hore maka mara hankali kai ta yadda ka ga dama da shi. Mota in ta kai nan girma, mutum ɗaya zai shiga ya danna ya yi kaza ya kaza, ai horewar Allah ne. To ai asalinsa kamar raƙumi da mutum yake hawa. Alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, da dawaki da alfadarai da jakuna da raƙuma da ɗan adam yake hawa. Yanzu kai girmanka ya kai na raƙumi, ƙarfinka ya kai na raƙumi, lafiyar da raƙumin gidanka yake da shi da dokin gidanka ai baka da shi, abincin da yake ci baka ci. Amma abin mamaki, inda zai yi baya baya ya seta ka ya buge ka sai ya kashe ka. Amma Allah ya hore maka shi, a yi masa kwalliya yana kallo, ka dake shi ka hau kansa kuma ya maka da'a. Shi ya san ya fi ƙarfinka ba, amma waye baka damar wannan? Allah. Shine ma'anar ayar subhanallazi sakhkhara lana hada. Sarki ya tabbata ga Ubangiji da ya hore mana wannan abin hawa. Wa ma kunna lahu muqrinina, da ba dan haka ba, wa ma kunna lahu mutiqina, da ba mu isa da wannan abin hawan ba. Jirgin sama, jirgin sama, jirgin ruwa. Yanzu akwai jirgin ruwan da aka faka shi duk mutanen unguwar nan za su shiga kaf da su da kayansu, kowa ya ɗebo shirgin sai shiga. Akwai jirgin da sai a kusan shekara ana lodin kaya a cikin shi, a kan ruwa kuma yake, ba taya, ƙasan rami ne, ruwa ne, amma da an danna wani abu yiwu sai ya tafi duk inda ake so sai ya je. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Shine ake so musulmi idan zai hau abun hawa ya karanta wannan addu'ar. Keke wallahi da kake hawan Allah ga dama sai ya halakar da kai. Zaka sulluɓa da gudu, kai ta gudu, kai ta gudu, kawai fa in kana so ya tsaya kawai wani abu zaka kama sai ya tsaya. Shine wa ma kunna lahu muqrinina. Ai Allah ne ya hore maka. In ya ga dama sai ka taka birkin ya ƙi takuwa, ko ka shafa birkin ka ji ashe babu shi, ko ƙarfen ya maƙale, ko ta ƙusa ta riƙe shi, kana kallo sai ka faɗa rami. Yanzu mutane har yanzu ba su gane ba. So duk abin hawan da kake hawa kake tafiya, to Allah ne ya hore maka shi. Mu kan musulmi mun yadda da wannan, da motocin da muke hawa, da dabbobin da muke hawa da sauransu. Kun gane wannan ayar ku? Tayyib. Sai Allah ya ce falamma asafuna taqamna minhum. Asafuna ana nufin askhatuna, suka fusatar da mu. Allah ya yi fushi kuma ya ce bayan sun fusatar da mu muka ɗauki mataki a kansu, muka yi musu uquba. Asafuna, askhatuna, asafuna, aghdabuna, duk ma'anarsa ne. An gane ku? Ana asif, ma'ana ina cikin ɓacin rai, ina cikin fushi. Sai Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. A cikin Zukhruf aya ta 36. Wa man ya'shu an dhikri Rahman, kalmar ya'shu ana nufin yama, duk wanda ya makance ya ƙi ambaton Allah, ya makance ya ƙi ganin gaskiya ta Allah ta Ƙur'ani da Sunna, to za mu haɗa shi da shaiɗani aboki. Fa huwa lahu qarin, yana haɗe da shi, za mu ƙayyada masa, za mu haɗa shi, za mu maƙala shi, za mu jona shi. Nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, za mu haɗa shi da shaidani ya zama abokinsa su yi ta tafiya. Ba ka ƙi ka bi ƙur'ani ba, ba ka ƙi ka bi ambaton Allah ba, ba ka ƙi kai kaza ba, to sai mun haɗa ka da ba ni sunan shi wanda zai zama abokin kai kai ka har jahannama, tun ga ka ƙi ka bi ƙur'anin da zai kai ka aljanna, to mu kuma za mu haɗa ka da abokin tafiya da zai kai ka jahannama. Allah kiyaye. Shi kuma wannan shine illar mutum ya ƙi ya makance. Me makancewa? Ba wai makancewa ta rashin gani ba, abinda ake nufi kana kallon gaskiya ka ji ka yi aiki da ita. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Ya ma kenan. Hakan ce ashiya. Ashiya a larabci idan mutum yana da illa sai a ce ashiya, ma'ana ya samu makanta, ya samu matsalar ido. Ko akan ce a ta'asha bila afa, ya samu a ciwo ko matsala ba ga aibin ba a zahiri. To wannan kenan. Sai faɗinsa afanadribu ankum zikra safhan. Imam Mujahid ya ce abinda ake nufi yanzu ku karyata alqur'ani thumma la tuqaqabuna alaihi, shine ma'anar afanadribu ankum zikra safhan, mu kauda kai mu ƙi muku azaba. Nadribu ankum zikra safhan, kun ƙaryata ƙur'ani kuma kuna nufin ku je a kiyama a gabanmu ba za mu muku uquba ba. Ai duk wanda ya ƙaryata ƙur'ani, duk wanda ya ƙaryata musulunci, ai alƙawari ne na Allah sai ya mai azaba, alƙawari ne na Allah sai ya masa azaba. Sai kalmar wa madha masalul awwalin, kalmar masalul awwalin sunnatul awwalina. Sai kalmar muqarranin, ana nufin al-ibl wal khayl wal bighal wal hamir kenan. Sai yansha'u fil hilyati, afaman yunasha'u fil hilyati, ana nufin kwalliya da ado, aljawari, kwalliyar 'yan mata, kwalliyar mata. Yanzu wanda aka tashe ta a cikin kwalliya da ado, wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah yana nufin a kwatanta shi da kwatanta mala'iku da aka yi, aka ce wai mala'iku wai 'ya'yan Allah ne amma mata. Hal mala'ikatu banatullah. Yanzu Allah ya ce yanzu mata za ku danganta mini ku ce su ne ‘ya'yana? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kuke wannan hukunci? Ja'altumu hunna lirrahmani waladan fa kaifa tahkumun. Yanzu kuma da ‘ya'ya, kuma da mata su ne ‘ya'yan Allah, ‘ya'ya mata ‘ya'yan Allah, mala'iku su ne ‘ya'ya mata ‘ya'yan. Duk inda take sai ta makala ɗan kunne, sai ta yi lalle, sai ta shafa hoda. Kai duk baka da buƙatar wannan.
Ba wani wanda zai zo mana masallaci ya ce bari zai rambaɗa hoda, ba buƙata. Amma mace in za ta fita sai ta sa hoda, sai ta shafa mai. Kai kuwa rabanka sai ka shekara ma baka sa mai ba. Wani kaga ya sa mai sanyi ake yi dan kaga da fuskarsa ta yi furtuk. Amma mata kullum da mai, zafi mai, sanyi mai. Ai shine ma'ana awa mai yuna sha'u fil hiliyati, wanda ya tashi a cikin hiliya, ado, kwalliya, a saka ɗan kwali, a tsaya gaban madubi, a gyaggyara. Kai ko hulaka wani ko madubi ma bai da shi a gidan shi, da ya tashi kaga haka pap, in ya buga ta ya fita, zance ya kare. Hannunsa shine madubin kawai, ba ruwanka. Wani ma zai sa rigarsa ko goge ta bai ba, bai damu ba. Amma ita mace bata isa ba, dole sai an yi kitso, sai an ɗaura, an yi waye, an shafa mai, an shafa hoda. Haka 'yan kwalliya ne su dama, haka Allah ya su. Wani ya ce ai mace rufin asirinta kwalliyarta, ai duk macen da bata kwalliya da ado ai ba za ta gano ba. Ai wannan yake nuna maza sun fi mata kyau. To abin da sai an gyaggyara shi ake ganin sa. Kai fa originally daman automatically da ka watsa farin ruwa ka saka rigar ka sai ga ana ta binka. Ita fa ta isa sai da hoda, sai da kitso, sai da kaza, sai da kaza. Haka wasu malamai suka ce, suka ce in sun isa su fita yadda maza suke fita. Kuma in mace tana jin ita mai kyau ce, to ta fita yadda namiji yake fita, ta fita ba ta yi kitso ba. Namiji nawa zai fito bai yi aski ba, lafiya lau, kuma ya tukuikuye gashin kawai, ya ɗora hula aka yi ɓata rai ya tafiyarsa. Ke fa kin isa? Ba ki isa ba. Sai an saka lalle, sai an yi gyare-gyare, sai an yi kaza. Shine aw man yunashsha'u fil hiliyati. An yi jayayya sosai fa wai tsakanin namiji da mace wa fi kyau. Wasu suka dage suka ce sam, ai ko kwatanta ma ba za a yi ba. Wa yake wani maganar mace in ana maganar namiji? Ga wanda kawai da ya fito kawai shikenan, ko ya sa hula ado ne, in ma bai sa hulan ba ma ado ne, in ya ga dama ya sa babbar riga ado ne, in ya ga dama ya sa karamar riga ma ado ne. Ke fa a ina sai an yi makale-makale, rataye-rataye, yafe-yafe. Wasu ka ce a mata sun fi maza. Me yasa? To ai su ne ake kallon su a ga sun fi maza kyau fa nake nufi. Yawwa, kar ku je ku juya abubuwa. To wannan dai wata magana ce, Allah dai ya faɗi cewa mata masu kwalliya ne. To kenan wannan yana nuna duk wanda yake da ya mace to sai kula da ita da ba ta kayan kwalliya. Da Allah ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati, ba daidai ba ne ka haɗa yaranka maza da mata. Yar yarinya ta fara tasowa, dole ka ɗan bata kuɗin hoda, saboda sai da hoda, ɗan kuɗin ɗan gyaran gashi, ta tara gashi, dole sai ka bata kuɗin da za ta gyara gashi. Yaranka ka musu ɗinki, ita bayan ka mata ɗinki sai ka bada kuɗin hijabi da kuɗin gyale. Yanzu yaro zai iya tafiya sallar idinsa da ɗan silifas ɗinsa, takalminsa makaranta ma ba za a gane ba. Ita ko bai zai yi ba, dole sai ka ɗan sai mata ɗan takalmi nasu na mata da 'yan jakukkuna da suke rataya, ba ko kobo a ciki amma sai an rataya ta. Duk inda ka ga jakar mace galiban ko taro babu a ciki. Ko da yake sun ce wai tona musu asiri yake. Haka kawai mutum ya ta rataye jaka. Yar yarinya ƙarama, ƙaramar yarinya, yar ƙarama, yar firit, ƙarama fa, ko firamare ba ta wa in ta yi wanka sai in za ta fita ko sallah ko na sai ta ce mama ina jakata. Sai ka tambaya me za ta yi jakar? Wannan yan jakukunan suke ratayawa ado ne. Aw man yunashsha'u fil hilyatin kenan. Wata jakar ma malam ko mabudi babu a jikinta, kawai hoton jakan ne, ba inda ma za ka buɗe ka sa wani abu, kawai rataye take. Allah bai yi yadda ya gadawa.
Allah ya ce yanzu irin waɗannan halittar su ne za ku ce 'ya'yan Allah? Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Mala ya ce ja'altumuhunna lirrahmani waladan fa kaifa tahkumun. Ya za ku yi wannan hukunci a kawo kanku? Su faɗin a lokacin da ‘ya'ya mata faƙinsu suke yi, kafirai. Wa idha bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan an yi wa ɗayansu bishara da ‘ya mace, yini zai yi yana cikin baƙin ciki. Aka ce matarsa ta haifa masa ‘ya mace. Amma abin mamaki kuma wai sai su ce wai kuma mata ‘ya'yan Allah ne. Abinda ku a karan kanku ba kwa so sai ku ɗora Allah. Ba wai Allah baya son mata ba ne, shi ai Allah da ‘ya'ya matan da ‘ya'ya mazan ma duk bai cancance su ba, ba sifarsa ba ne haihuwa. Lam yalid wa lam yulad. To amma Allah yana buga misali ne, abin da ku wato aka in an danganta gare ku, ku ba ku yadda, sai kuma ku danganta wa Allah. Har ɓuya fa mutum yake an ce an masa haihuwa mace, ɓuya yana lulluɓe kansa baya so a gan shi, a ce oh taɓuwa ne ya yi abin kunya, ai ya mace aka haifa masa. Jahiliya kenan. Duk musulunci ne fa ya zo ya kori wannan abin. Amma abin mamaki matan wannan zamani wai sai a zo wani juyin juya hali, wai ya juya musu na ne, wai a ce musu wai musulunci wai shine maƙiyinsu. Ai ba addinin da ya sama wa mace yanci irin addinin musulunci, babu. Gado da in an zo rabawa ba su. Mace duk inda aka yi mace a gida tana cikin tarkacen gado, ita ma haɗa ta za a yi a gaje ta. Ba wai ita ma ta zo ta tsaya ita ma ta ce a bata abin da babanta ya bari ba. Sai da addinin musulunci ya zo, Allah ya ce lirijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Da ba a ba su gado. Akwai ƙabilun da saboda rashin hankali ma da rashin addini ma mutum sai ya gaji matar uban shi. Uba ya mutu ya bar mata 100 ko ya bar mata 50, ɗansa duk ya sa su a ɗaki ya ce nasa ne, kuma ya ci gaba da kwanciya da su. Haka ba aka yi ta yi a jahiliya. Waɗannan arnan, waɗannan kafiran wanda ba sa musulunci na haka suke, kuma ba su ƙazanci abin ba. Kuma a yanzu ɗin nan akwai ƙabilan da har yanzu suna yi. Akwai garin da na je wa'azi a ƙasar Benin, aka gaya mu, aka ce nan garin ba wani aibu ba ne don mutum uban shi ya mutu ya ɗauke mata baban shi. Kuma haka suke rayuwa, ubanka ya haihu da ita, kai ma ka haihu da ita. Duk ba addinin musulunci ne ya zo ya canja wannan abin ya kora. Amma wai sai a zo wai mace wai ana nuna musu wai addini ya takura su. Haka kamun wata yarinya, iyayenta suna ta rikici da ita, tana ta rikici da iyaye. Ga wani ya zo yana neman ta, mutumin kirki mai addini, da rufin asirinsa da aikinsa, ɗan kwangila mai rufin asiri mai addini, amma yana da addini. Sai ƙawayenta suka hure ta mata kunne, suka ce karki aure shi, wannan in kika aure shi kullum sai kin sa hijabi. Irin waɗannan ba a kallo a gidansu, ba za ka ji kiɗa ba, za ka yi rawa ba, ba za ka je fati ba. ‘Yan takurawa ne, ‘yan tsananin addini ne. Wata ta yi kuka, ta yi kuka, ta zubar da hawaye. Ga bawan Allah mai addini mai mutunci. Aka ritsa yarinya, me yasa ba za ki aura ba? Ta ce san ba ta son sa. Da zance zance ta ce ai takura mata, ‘yan sa hijabi ne, dole wai sai an sa hijabi a gidansu. Irin waɗannan 'ya'yan fa ake da su suna yawo a titi ka gansu. Malam, duk mutumin da tsautsayi ya sa ya ɗebo wannan masifa ya zuba a gidansa, ai ya shiga uku ai. Macen da take ganin cewa in ka ce ta lulluɓe jikinta ka cuce ta, ka takura ta.
Macen da take ganin cewa in ka hana ta ikhtilati, cakuduwa da maza da bayyana tsiraicin ta, ka cuce ta, ka zalunce ta, ka tauye mata haƙƙi, ba mata aure ba ne. Na gaya muku kwanan nan wata ta kira ni, mijinta ne ya mutu ba, kwatsam ya faɗi ya mutu, tana cikin ni'ima da yalwa. Ka san ita me damuwarta bayan ya mutu? Wannan zaman ta kaban. Yanzu malam haka za a yi ta zama wata 4 da kwana 10? Na ce to me a ciki? Yanzu malam ko dan music mutum bai zai ji music ba, mutum bai zai ji aflam, mutum bai zai dan ga fima-fimai ba ya kalla. Na ce yanzu ki kira ni, ni kike wannan tambayar? Wallahi malam har raina ya ɓaci, sai na ga da gaske take yi. Ai an ce mata in miji ya mutu ba a kallon fim. Ita babban damuwarta yanzu ba za ta ga fim ba, sai ta yi wata 4 ba za ta ga fim ba. Kuma music, ita tana da jin music, tana jin kiɗa gab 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 ana, ita ba za ta ji ba. Ta yanzu wannan malam, wannan matar a ce ita ka aura ka ajiye a gida, ka ciyar da ita da safe da rana da daddare. Da ba dan kan na faɗi wani abu ba a ce ban kyauta ba, na faɗi wani abu. Ku kula da kyau, yana cikin kuskuren da za ka yi, kana ji na? Yana cikin kuskuren da za ka yi, duk wanda ya kuskure ya je ya yi mummunan aure, ka auro 'yar duniya ka ajiye a gida, za ka yi kuka, za ka zubar da hawaye. Ta yi ta gana maka azaba, ta ƙi ta bi Allah, kai kuma ubanka ya ce ka bi ta, a yi haƙuri. Babanka je yana daudu, ka yi haƙuri, ka ba ka ci, ka yi haƙuri, kana gani tana barna. Wani ya ce duk yadda zan ce in ta tashi ta yi sallah, ya ce wala ba ta tashi ba. In ta ɗaga mayafi haka ta yi city, aljanna ka daban, aljanna ta daban. Ka ajiye rago ko doki, to gwanda ma doki ai za ka hau shi kaɗan, gwanda ma rago za ka yi shi kasuwa ka siyar. Suna nan sai addu'a. Akwai matan da tunaninsu kawai in ka ce su bi Allah, su ka takura musu rayuwa. Don haka wallahi ina gaya muku, akwai wanda ba sa yin kasuwa saboda wannan. Wannan ni ba zan iya irga muku sau nawa ne ta coming across wannan mashakil din ba. Sai an lallabe ta fa. To ai Allah ne ya ce ai aiki haƙuri binta, sai haƙuri. Shi ma ba wani ya ce to ya zan yi, Allah ne ya ce na yi, Allah ne ya ce ki, to ya zan yi, ya haƙuri. Ya bi Allah, ta bi Allah, sai an talarrashinta. Yar rawa ce, yar waƙa ce, yar shiga biki, yar waye da waye da sauransu. Shi yasa sau da yawan lokacin za ga mutum da kamala da mutunci ya ɗauko matarsa a mota, in ka ganta yadda ka san karuwa ya ɗauko. Ku yi haƙuri da kamalarsa da addininsa, amma in ka ga shigar da matarsa ya yi, wannan fa ba wai baya nan ba, a'a yana nan, shi zai kai ta unguwa, yadda ka san karuwa, yadda ka san yar fim ya ɗauko, ta zabga kwalliya, ta sa hoda, ta ba damun ba hijabi, ta makale, ta matse. Ka san irin wannan ba yanda zai yi da ita, shi kuma ya jarabtu da ita. Haka za ta rayu yana kallanta, ya zo kuma ya ciyar da ita, ya shayar da ita. To mutumin da ka ajiye shi a gidanka, shi bai zai bi Allah ba, to kai dan me za ka bi shi? Ba za ki bi Allah ba, ba za ki bi shari'ar Allah ba, to ni ma ko ba zan miki biyayya ba, kuma ni ma ba zan miki abin da ke so ba. Za ki bi Allah, bismillah. Allah za ki saba, lakum dinukum waliyadi. Wallahi tawfiki ne malam. Wani abun ana faɗa za ka ɗauka ba zai faru ba, kuma haka yake faru. Ai malam, mutane kawai kai ta ganin su kawai suna tafiya, ba kowa ne Allah ba shi dama yake iya sarrafa gidan shi ba. Azaba wasu azabtuwa. Kuma wannan harka ce malam ba alfahari a kanta, sai ka yi auren ka gani tukunna. Ka ga yarinya yar firit, shekara 17, 18, motsi tsaya, mijinta kaya guda rabke yake. Ya magana ce ai kaza ce.
Kai ka ji shi, wallahi ba za ta yi ba. Ya zo nan ya yi ta barazana ta iska wa mutane a kasuwa ko a ofis, ita ba da umarni, ita doka, ita muzurai, ita fitina. In ya je yarinya 'yan shekara 20 ita take dila shi, kuma 'ya'yansa sun sani. Wani ya ce malam na yi na yi na yi na yi na yi na hana ta waya da tsofaffin samarinta taƙi. Na yi kuka a gabanta, na roƙe ta, na tsuguna, na ce don girman Allah ni kishi ne da ni ba na so. Gigi cewa nake in na ji kina ƙoƙarin kina magana da wasu. Ta ƙi ta daina. A gabansa za ta kira tana hira da wasu. Waɗannan fa su ne 'ya'yan da ake shukawa ake girbewa, su ne ake sa su a gida ake yiriri an kai maka kaya gida. Kai ta dariya ba kai aure ba ne shi yasa. Mu da muka riga muka yi ai mun san mun riga mun zurma mun fada. Duk wanda kaga yana rawar kai a harkar mata bai aure ba ne ba. In kai aure mata za su koya maka hankali ai. Zai fita dan Allah karki fita. Yace wallahi sai ta fita. Yace maganar ya zo gidansa ya ga wai matarsa ba ta nan ya tambaya bai isa ba. Ina kika je, ina ruwanka? To daman ka je ka auri mara addini. Duk wanda ya je ya auro yarinya mara addini wanda ba ta son addini, to shi ya san me ya girba. Haka ba za ta yi ba. Ya ce wallahi malam ban san inda take zuwa ba. Na ce kuma kuna tare har yanzu? Ya ce tab ai malam ƙaunarta da nake ya isa. Na ce to ai kaga asara ta same ka, kana ƙaunar wanda baya son Allah. Ai tun da ba za ta bi dokar Allah ba, to ya kamata kai ma ka ji ta fita a ranka. Imani kenan. Ba za ki bi Allah ba, in ja miki aya, in ja miki hadisi, in haɗa ki da malamai, ai miki sharhi, kuma ba za ki bi ba, sannan kuma in ji ina son ki a cikin zuciyata har yanzu. Ai matsalar da gare ka ne ai. Ya rasa yadda zai yi shi wallahi, kamar ma ya gudun hijira, kamar ya kashe kansa ko ya kashe ta ne ko a na ce ai bata taso ba. Baka da damuwa, layi ɗaya ya biya ma buƙata, takarda da biro, koyayas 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 ka miƙa. Ƙwarai ba sa so a faɗi wannan abun, amma dole a faɗa. Duk matar da aka yi ta bi dokar aure ta ƙi, me ya saura? Shikenan sai ki gaba, ki je ki auri wanda i dace da ke. Daman kowa ana ɗinka masa hula ne daidai kan shi ai, kowa ana auna mai riga daidai kan shi daidai. To kai wannan matar da ka auro ba daidai ka bace, ta fi ƙarfinka ko ka fi ƙarfinta. To duk wanda ka ɗauko shi kaga ya fi ƙarfinka, ba za ka iya da shi ba, kuma ba zai maka da'a ba, ba zai biyayya ba. Lakum dinukum wali hana firaqu baini wa bainak. Ba wahala, ba wani bacin rai, ba wani tashin hankali, ba wani damuwa. Za ki zauna bismillah mu bi Allah tare. Za ki saba Allah, ba zan zo in tara 'ya'ya da ke ba, 'ya'yanmu su waye gari su ga kina saba min, ba za ki bi ni ba, ba za ki ba Allah ba, kama gabanki. Amma ba kowa yake iya yi ba. Wata mata annabi ya aure ta sallallahu alaihi wasallama, yana zuwa ɗakin ta kamar yadda ake riwaya, ya ba ta umarni ya ce ta yi kaza, sai ta ce ita? Ta ce ita ɗin? Bai san ita 'yar sarakuna wace? Ita? Ya ce to, sai ce ila haƙi bai haliki, ya ce to tafi gidanku. Kat, zance ya ƙare. A nan wani nan ɗin nan masallacin nan wani ya kawo mun abin nan ɗinsa fatawa da iyalinsa. Me ya matsala ka? Ya ce wallahi yau malam shekara 2.5 Tun da aka yi aure yarinya nan ta ƙi ta ba da haɗin kai. Alaƙar aure ne da shimfiɗa ba ta ba da da ita ba. Kafin na dawo ta sa sakata. Ya ce sai awa ɗaya na ƙwanƙwasa ƙofa ba ta buɗe ba, ba za kuma ta buɗe ba. Bai isa je kusa da ita ba. Na ce kuma kuna tare? Ya ce to ya za a yi malam, ku kuka ce a yi haƙuri. Na ce to ka je ka ci haƙuri. Eh, to ai mutum zai iya yi ne ko ba ka ba ne ba? Ko dai aljanu ne da ke, na san aljanu ne, sai a san ya za a yi da ke. Ko shaki ya ce ki, to sai a barki ki je ki aure shaki dan uwanki. Ko ba kya so, to kai me ya kai ka je ka auro matar da ba ta son ka? Ko ta rena ka ne tana ga baka isa ba, to kai me yasa ba za ka je ka auro daidai ruwa daidai tsaki ba? Hasan a cikin mutane akwai yan rawar kai, mutum sai je gingiro abu. Akwai yarinyar da daga ganin ka ma kallon banza take maka, ta rena ka tana ga baka isa, to me ya kai ka neman aure nan gidan? A'a, tunda kina ganin ke a sama kike, a'a barin je nemi wadda za ta tsuguna ta gaishe ni. To babu auren alfahari, auren neman suna. Kuna nan za a yi ta gasa ku, masara ma sai ta fi ku samun sauƙi wallahi a gidajenku. To wannan duk hali ne na mace da ɗabi'ar mace, wanda ya karanta ya fahimta shi kenan, wanda kuma bai gane ba to za a yi ta fama kura da nama jani'in jaka. Allah ce law sha ar-rahmanu ma abadnahum. Wai kafirai ne suke cewa annabi da manzo Allah ya zo yana musu wazi, ku yanzu za ku zo kuna bauta gumaka? Suka ce ai da Allah ya ga dama da ban bauta musu ba. Kamar wai ka ga mutum yana shan giya, ka ce wani ya kake shan giya? Sai ce to inda Allah bai so na sha ba zan sha. Wani ya baka sallah? Sai ce Allah ne bai ga dama ba, inda ya ga dama da zan yi. Akwai masu wannan. Hajiya ɗanki baya sallah, baya zuwa masallaci, ya girma ya balaga ba, to Allah bai nufe shi ba, ba sai a haƙuri da shi ba, a jira sai Allah ya nufe shi. Kenan bai yi laifi ba. Tab. To kafirai haka suka ga annabi ya musu wa'azi, ku daina bautar wani ba Allah. Suka ce law sha ar-rahmanu ma abadnahum, da Allah ya ga dama da ban bauta musu ba. Allah ya ce malahum bidhalika min ilmin, ba su da ilimi. Abinda ake nufi al-awsan annahum la ya'lamun, gumakan ba su da ilimi, su ma masu bautar gunkin ba su da ilimi. Kenan idan mun ce gumakan ne ba su da ilimi, nazzala al-awsana manzilata al-aqil kenan, ya sauke ma'ana yayi bayanin gumaka kamar masu hankali ne, ba su da ilimi. Eh, ba su da ilimi, itatuwa ne na banza. Sannan kuma mushrikai, ya za ku zo kuna bauta wa ko abin da ko ilimi bai da shi? Ai at least ma watakila ko hankali zai ɗauka ma a ce ka bauta wanda ya isa, to bai isa ba. Wasu suka ce ad-damir lil kuffar ma lahum bidhalika min ilmin, ai su kafiran ba su da ilimi, an gane ko? Jahilci yasa suke wannan, ba san cewa Allah yana kyamar abauta wani ba shi ba. Sai kalmar fi aqibihi ana nufin waladi, almar aqib ana nufin ɗanka a bayanka kenan, wanda zai biyo baya. Sai muqtarinin da salafan, faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. In an ce abu muqtarinin, abin da yake haɗe da wani abu, yamshuna ma'an, suna tafiya a tare, daga iqtarana yaqtarinu ne. Salafan qaumu fir'aun salafan li kufari ummati Muhammad sallallahu su ne suka fara gabatar kafirai na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai kalmar innani bara'un mimma ta'budun, bara, bara'un, bara. Larabawa sukan ce nahnu minka bara, albara. Albara'u ana nufin alkhala, mun kuɓuta da mu da kai, mun kuɓuta ba ruwanmu da kai.
Da alwahid ɗaya daga cikin al-isnain da kalma biyu da aljami'u da jam'i duk da almuzakkar da almu'annas duk ana cewa bara, innani bara'un mimma ta'budun, li'annahu masdar bari'un. Walau qala bari'un, da ya ce bari'un, to sai a ce al-isnain wa al-isnain guda biyu a ciki sai a ce bari'ani. To amma tunda bara'un ne kawai da ƙwaya biyu da ɗaya da uku da jam'i da namiji da mace duk bara'un ne. Amma in an ce bari'a, to wannan kuma yana ɗaukan ma'ana daban a wajen nahau. In jam'i ne bari'una kenan, bara'un da jam'insa da ɗayansa da macensa da namijinsa abu ɗaya ne. Amma bari'un shi kuma a'a, guda biyunsa tunda bari'u aka ce sai a ce bari'a ne, idan kuma da yawa ne sai a ce bari'una. Abdullahi dan Mas'ud ya karanta a ƙur'aninsa innani bari'un maimakon innani bara'un, innani bari'un. Kalmar Zukhruf ana nufin wato zinari ko zahab, da Allah ya ce in mun ga dama za mu sanya ƙofofinsu da gadajensu da suke kwanciya wa zukhrufa da zinari, az-zahab kenan. Mala'ikatun walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Kalmar yakhlufun, wani ya zo wani ya mai, wani ya zo wani ya mai. Fa khalafa min ba'dihim khalfun yakhlufu ba'dhum ba'dan kenan. Sai kalmar wana ya maliku, wannan yan wuta ne, Allah kiyaye mu. Yan wuta ne za su kira shugaban mala'ikun da yake kula da wuta, shine sunansa Maliku. Za su ce ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ya Maliku ka yama Ubangijinka ya mana hukunci ayi a gama. Qala innakum makithun. Maliku zai ce wa ‘yan wuta, ku ai masu dawama ne, ku je ku ta zama, ba za ku fita ba. Innakum makithun, za ku ta zama ku dawwama a cikin wuta. Wannan abin zai faru a kiyama, Allah kare mu da karewarsa. ونادى يا مالك ليقضي علينا ربك. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن عطاء عن صفوان بن يعلى عن أبيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر. Yace na ga manzon, na ji annabi yana karanta, yana kan mumbari yana karantawa wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Yan wuta za su yi kira su ce ya Maliku, ya mala'ika Maliku, ka gaya wa Ubangijinka ya isa haka, ya mana hukunci, ya isa a kammala da mu. Liyaqdi alaina rabbuk. Ya ce a ina, innakum makithun, za ku yi ta zama ne babu ranar fita, kar ku tsammani akwai wani hukunci da za mu ku fita. Subhanallah. Wa qala Qatada masalan fajalnahum salafan wa masalan lil akhirin izatan liman ba'dahum. Wa'azi ne Allah ya sanya mutane zama wa'azi ga wanda za su biyo bayan su. Sai kalmar muqarranin da wa ma kunna lahu muqrinin na yi muku bayani. Dabitina yuqalu fulanun muqrinun li fulan, dabitun lahu. Sai al akwab al abarik allati la kharatim laha, kofuna wanda ba su da kharatim. Kharatim ina irin hannun kofi, hannun kofi da ake riƙewa. Wa qala Qatada fi ummil kitabi jumlatul kitab, aslul kitab, Ummul kitab da Allah ya faɗa ana nufin wato a cikin asalin alƙur'ani kenan. Ummul kitab, Ummul kitab, jumlatul kitab gaba ɗayansa. Fa ana awwalul abidin, wal in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ka gaya musu idan har Allah yana da ɗa kuma ma bai da shi, to ni ne na farkon wato masu bauta, masu kaɗaita Allah. Kalmar abidin ana nufin almuwahhidin min ahli Makka. Allah la walada lahu, cewa Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad. Yace fa ana awwalul al'anifin.
Ina cikin waɗanda suka ƙiyadda wato cewa Allah yana da ɗa. Ana fassara ayar da haka, almustankifin kenan, wa man yastankif an ibadati, anaf kin abu, kin yadda. Da haka kalmar abin da take nufi kenan. Kuma lugatani, rajulun abid da abbad da abd duk ana faɗa, mai bauta kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce wa qala rasul wa qila ya rab, ko wa qala rasul wa yuqalu awwal al abidin ko al jahidin. Jahidina masu musawa su kiyarda Allah yana da da, daga abada ya abudu ibada kenan. To wannan su ne abin da malam ya kawo mana na ayoyi da oke akwai na ƙarshe. Afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum in kuntum an kuntum qauman musrifin. Shi ma mun karanta mushrikina ne. Wallahi law anna hadha alquran rufi'a haythu raddahu, ya ce awailu hadhihi al-umma liyahliku fa ahlakna ashadda minhum batashan wa madha masalul awwalin, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce yanzu za ku ƙaryata alƙur'ani kuma mu ƙyale ku, ba za mu muku azaba ba? Ai lallai sai mun yi muku azaba. Wannan mushrikai ne, Allah yake ja musu kunne, in dai kun ƙaryata ƙur'ani to ku sai mu muku azaba. To wannan kenan. A ɗabi'ar mutane, manzon Allah ya yi fama da su sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Allah ce maza masalul awwalin. An samu mutane waɗanda sun yi koyi da mutanen farko wajen ƙaryata Allah da ƙaryata alƙur'ani. An ƙaryata annabawa da suka gabata, kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya jarabe su masu ƙaryata masa addini. Fa alakna ashadda minhum batashan, mun halakar da wanda suka fi ku, to kuma ba za ku gagara ba. Suka ce Allah yana da ɗa, suka ce Allah yana da wani ɓangare na abin halitta, shi ma halittansa aka yi, wal iyazu billahi da wannan magana. So wannan kenan. Insha Allah usbul qadim sai mu karasa bayani, sai kuma mu shiga wata sabuwar sura, suratu Hamim ad-Dukhan kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure muna neman Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. A cikin karatuka dai da mu koma na magariba, sai karatunmu na Zadul Mustaqni na wannan masallaci shine kaɗai muka koma, sauran kuma za a ji sanarwa daga baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma.